يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات. فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مساكين. فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان. فمن شهد منكم الشهر فليصم، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر. يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. وإذا سألك عبادي عني فإني قريب، أجيب دعوة الداعي إذا دعان، فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم لك الحمد حتى ترضى، ولك الحمد إذا رضيت، ولك الحمد بعد الرضا. كبت عدونا وأظهرت أمننا وجمعت فرقتنا، ومن كل ما سألناك ربنا أعطيتنا، فلك الحمد على ذلك حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. وأصلي وأسلم على خير خلق الله سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد, ‘yan uwa mahalarta wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma, tun daga shugaban wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna a nan jihar Adamawa, Alhaji Abubakar Sahabo Mazaji, sannan shugaban majalisar malamai Imam Salihu Umar,
Ƙungiya a nan jiha, Ustaz Sa'id Suleiman, kuma babban limamin Government House na nan jihar Adamawa, daraktan agaji, sauran manya-manyan malamai masu tafsiri. Na ga ɗaya daga cikin 'yan uwa masu tafsirin Alƙur'ani da harshen Fillanci, Malam Muktar Gawan Dare, wanda tun daga ƙasar Kamaru ya zo nan don ya gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma, da sauran maluma da aka turo su daga ƙungiya na ƙasa don su zo su yi tafsiri a nan jiha, sauran 'yan uwa da aka halarci wannan buɗe tafsiri, ina gaishe mu gaisuwar addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau ne 1 ga watan Ramadan, hijirar manzon Allah shekara 1000 1446, wanda ya daidai da 1 kuma ga watan Maris, March, shekara 2025 miladiya. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya nufe mu da fara wannan tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci namu kamar yadda aka saba, domin a kowane shekara da taimakon Allah subhanahu wa ta'ala akan fara wannan tafsiri ne a nan masallacin, sannan yan uwa kuma daga ko'ina su kama yin tafsirin su kamar yadda aka saba. Bana ma kamar kullum wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna ta tura maluma sama da malamai 2000 domin tafsiri na Alƙur'ani mai girma a wannan ƙasa tamu Najeriya da sauran ƙasashe na makwabta, har ma da tarayyar Turai. Mun tura maluma don a je a yi tafsirin Alƙur'ani mai girma. Jiya Associate Professor Jamil Zarewa yake sauka London, suka kira ni daga London. Yan uwa Ahlus Sunna sun karɓe shi a airport saboda mun yi postinsa don ya tafsiri a can. Alhamdulillah, muna gode wa Allah subhanahu wataala, zai yi tafsiri a masallacin Seven Sisters Masjid da ke garin London. Akwai Hamburg na ƙasar Germany, shi ma akwai wakili da aka tura mafi yawan lokaci, shi Professor Mansur Isa Yelwa shi ke zuwa wurin don gabatar da tafsiri. Akwai masallacin New York wanda ke ƙasar America, wanda shi ma an tura da wakili don gabatar da tafsiri a Mount Hope. Saboda haka muna ƙara gode wa Allah madaukakin sarki da ya mana wannan ni'ima na fahimtar sunna a al'ummomin da suke suna karɓar wannan karantarwa na littafin Allah. Yanzu haka Alaramma Ibrahim Yahuza ko ya tashi yana dab da sauka a ya sunan gari Duwala na ƙasar Kamaru, shi ma don ya ja baki a wannan masallaci da za a buɗe na sabon masallaci, shi da wani shi da Sheikh Awal. Haka nan sauran ƙasashe kamar Nijar, kamar Togo, Burkina Faso da sauran waɗannan ƙasashe na Ghana, duk Ahlus Sunna wal Jama'a ana nan ana ba da gudunmawa. Wannan ƙungiya tana da haɗin kai kyakkyawa da sauran ƙungiyoyin Ahlus Sunna da ke waɗannan ƙasashe. Ana da ta'awun na turawa da malama su masu turo mu tura. Saboda haka ina ƙara kira ga waɗannan maluma da suka tafi yin tafsiri a ko'ina a duniyar musulmi da kuma waɗanda suke yi a nan gida Najeriya, da mu ji tsoron Allah subhanahu wa ta'ala, mu sani wannan kujera na tafsirin Alƙur'ani da kowa ya hau kai amana ce ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kowa ya yi ƙoƙari iyawarsa ya tabbatar da ya jagoranci al'umma wurin kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala, domin jagoran karantar da al'umma shi da tauhidi. Duk inda ka ga malamai masu karantarwa suna nan ne a matsayin wakilai na manzon Allah. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi da sauran annabawa, Allah madaukakin sarki ya turo su ne don a tabbatar da kaɗaitaka na Allah subhanahu wataala da kuma haɗin kan al'umma. Allah madaukakin sarki ya ce inna hadhihi ummatukum
إن هذه أمتكم أمة واحدة وأنا ربكم فاتقون.
Sai yaya? Iyaka bai wuce wannan ba. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma ta ku al'umma ce guda, al'umma ce guda mai littafi guda, Alqur'ani, mai annabi guda, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mai alƙibla guda, Ka'aba. Saboda haka al'umma ce guda mai Ubangiji guda, wanda ba wanda ya cancanci a bauta mishi sai shi kadai. Saboda haka tunda al'umma ce guda, manufar aiko da annabawa da manzanni gaba ɗaya duniya don a samu abu biyu. Na farko, kaɗaitaka na Allah subhanahu wa ta'ala, kar a sanya wa Allah kishi, a bauta mishi shi kaɗai, a tabbatar da cewa bautan Allah kaɗai ya wanzu a bayan ƙasa, domin wa ma khalaqtul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون.
Ma uridu minhum min rizq.
ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Saboda mai Allah rama?
إن الله هو الرزاق ذو القوة المتين.
Saboda haka Allah madaukakin sarki ya ce wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Da ɗan adam da aljani ba a halicce su don komai ba sai don bautan Allah. Allah ya ce ba ni nufin su bani arziki, ba ni nufin su ciyar da ni. Hasali ma shi Allah shi ne mai azurtawa, shi ne mai ciyarwa. Don haka sai kenan manufar aiko manzanni shi ne kaɗaitaka na Allah da kuma al'umman nan ta zamanto al'umma guda.
وما أرسلنا من رسول إلا يوحى إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون.
Shikenan, duk wani annabi da aka aiko shi sai da aka mishi wahayi cewa ba wani abin bauta bisa cancanta sai Allah, ya je ya karantar da mutane haka. Don haka Allah ya ce ku bauta mini. Kenan bautan Allah shine jagoran duk abin da za a yi domin a tabbatar da kaɗaitakar Allah. Duk wani zaman lafiya, duk wani arziki, duk wani ci gaba, duk wani kwanciyar hankali, duk wani samun walwala da sararawa ba zai samu ba sai an bauta wa Allah shi kaɗai. Idan aka bauta wa Allah shi kaɗai, aka kaɗaita shi wurin bauta, al'umma za su samu sauƙi, za su samu ainihin wato sararawa saboda sun bauta wa Allah shi kaɗai. Idan Allah Maɗaukakin sarki ya nufin kawo ukuba, azaba, bala'i ga al'umma, sai ya samu al'umma tana kaɗaita shi, ana karanta littafinsa, sai Allah ya yi haƙuri ya janye fushinsa da zai saukar wa al'umma saboda kaɗaitakarsa da ake yayata, ake ɗaiɗaita. Saboda haka ya ku maluma masu tafsiri, ku yi ƙoƙari ku tabbatar da cewa kun jagoranci al'umma wurin kaɗaita Allah subhanahu wa ta'ala. Kada a yi wa Allah shirka. Duk wani wanda ke ƙoƙarin kawo wani abu da zai sanya shirka cikin addini ko suka wurin addini, ku fito wa al'umma su gane matsayin Allah da matsayin mai ƙoƙarin haɗa shi da ainihin wato kishiya. Saboda haka ina fata za a yi wannan. Na biyu, haɗa kan al'umma. Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Wannan al'umma al'umma ce guda, shi yasa babu boda tsakanin musulmin Najeriya da musulmin Amerika, ba boda tsakanin musulmin Najeriya da na China, ba boda tsakanin musulmin Najeriya da na India, haka nan ba boda tsakanin musulmin Najeriya da musulmin da ke London, da musulmin da ke Pakistan, da musulmin da ke Germany, da musulmin da ke Niger, Burkina Faso, Mali, Ghana, duk waɗannan inna hadhihi ummatukum ummatan wahida. Al'umma ce guda. Duk inda na ambata yanzu in ka je, mafi yawa yau musulmi a duniya gaba ɗaya sun tashi suna azumi, sai da bambancin lokaci. Yanzu muna ƙarfe 5 da wani abu, tuni har an sha ruwa a Makka saboda bambancin lokaci. Kuma tun jiya sun ga wata, har an soma sallan tarawih tun jiya da daddare. Saboda haka al'ummar nan ba ta da boda, ma'ana tsakanin musulmi da musulmi, duk da cewa akwai bodan ƙasashe, ba ka iya shiga sai da visa, amma duk inda ka ga musulmi ɗan uwanka, me za ka fara gaya mishi? Assalamu alaikum. Shi ma ya ce maka mai wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwantaka na musulunci Ya fi ‘yan uwantaka na jini, ya fi ‘yan uwantaka na ƙasa, ya fi ‘yan uwantaka na maƙwabtaka. Musulunci shine gaba. Ina fata maluma za su yi ƙoƙarin ƙarfafa abin da Allah ya ƙarfafa na ‘yan uwantaka na musulunci. Ina kira ga sauran al'umma masu karantarwa su yi abin da za su jawo hankalin mutane da al'ummar musulmi wurin haɗin kai. Duk wani ƙofa da za a buɗe na suka da zage-zage da cin mutunci da walakanta ‘yan uwa, kar mu yarda da wannan. Kowane musulmi ga musulmi ɗan uwansa haramun ne jininsa da martabarsa da dukiyarsa. Ya kiyaye jinin musulmi, kada ya ya zubar da jinin musulmi. Manzo Allah ya kalli ɗakin Ka'aba, ya ce ɗakin Ka'aba na da daraja, amma ran mumini guda ɗaya tak ya fi ɗakin Ka'aba daraja a wurin Allah. Mu ji tsoron Allah, kada mu buɗe ƙofar zage-zage da cin mutunci wa junanmu, musamman irin wannan wata na Ramadan, wata mai albarka, wanda watan in ya kama mai kira yana kira yana cewa ya kai mai neman alkhairi, ya bagil khair aqbil, wa ya bagil sharri aqsir. Ya mai neman alkhairi, ka fuskanto ga watan alkhairi. Ya mai neman sharri, ka takaita ka tuba, wata ne na tuba, wata ne da ake kama shaidanu a daure su, wata ne da ake buɗe ƙofofin aljanna, wata ne da ake kulle ƙofofi na wuta. To kada mu mai da wannan wata ya zama watan zage-zage da cin mutunci. Shi yasa manzon Allah ya ce in kana azumi, in wani ya zage ka, me za ka ce? Fa qul inni sa'imun, inni sa'imun, ni ina azumi, ni ina azumi. Da yawa daga mai azumi wanda yana rasa azuminsa da ladan azuminsa, ya wuni ya sha yunwan banza, ya sha kishin ruwan banza, saboda wanda ke zage-zage da cin mutunci. Ya ku yan uwa musulmai, musamman ma yan hanyoyin sadarwa na zumunta na social media, ina ƙara nanatawa, kowa yana ciyar da abin da yake da shi. Duk mai alheri ya ciyar da alheri, watan alheri. Maganar da za ka yi, wa ƙulu linnasi husna.
وقولوا للناس حسنا.
Ka gaya wa mutane magana mai kyau na alkhairi. Dubi Alqur'ani ya karantar da mu wani uslubi. Allah madaukakin sarki ya san tsaurin kai na Fir'auna, ya san kafirci na Fir'auna. Fir'auna saboda girman kai har ma ya ce ana rabbukumul a'ala, ni ne ubangijin ku mafi ɗaukaka. Amma duk da haka da Allah zai tura Annabi Musa da Annabi Haruna zuwa wurin Fir'auna
don su mishi wa'azi, sai Allah ya ce musu menene a rama?
فقولا له قولا لينا لعله يتذكر أو يخشى.
Allah ya ce da kai Haruna, Annabi Haruna da Annabi Musa, za ku fuskanci wannan mai tsaurin kai kafiri wanda yana cewa shi Allah ne, amma in kun je faƙula lahu qawlan layyina, ku gaya mashi magana mai taushi, ku gaya mashi magana mai daɗi, la'allahu yatadhakkaru aw yakhsha. Ta yiwu dalilin magana mai daɗi ya wa'azantu ko ya ji tsoron Allah. Saboda haka ya ku yan uwa yan social media da sauran al'umma, duk wanda ya turo maka wani sharri, kar ka mayar da sharri. In an turo maka wani magana na zage-zage, kai kar ka tura. Yi ƙoƙari ka hana, ka daƙile wurin yaɗa ainihin wato sharri. Innal ladina yuhibbuna an tashi al-fahishatu.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا والآخرة.
Lalle waɗanda suke son alfasha ya ɗaiɗaita ya yaɗu tsakanin masu imani suna da azaba a nan duniya da lahira. Kenan kar ka so alfasha ya yaɗu, ka nemi kalmomin alheri. Kuma hadisi ɗaya tak ya ishi aya da karantarwa ga duk musulmin duniya. Saboda me? Saboda abin da manzon Allah ya mana na gargaɗi. Wani hadisi manzon Allah yana gaya wa sahabbansa, atadruna manil muflis? Kun san wane ne al-muflis? Kun san wane ne aka yi wa warwaso, aka yi wasosu, aka kwashe mishi duk abin da yake da shi?
Sahabbai suka ce, ya Rasulallah, man la dirham lahu wala mata, wanda bai da dirhami, bai da kuɗi, bai da gida, bai da kayan jin daɗi, ai wannan shine wanda aka yi wa wasoso. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ce, a al-muflisu min ummati, fallashashen al'umma na wanda asirin sai tono shine man ya'ti yawm al-qiyamah bi salati wa siyami wa zakati wa ya'ti qad qadhafa hadha wa shatama hadha wa akala mala hadha. Fallashashen al'umma na shine wanda ya zo ran tashin kiyama, sallah yayi kyau, azumi yayi kyau, zakka ta yi kyau, ya zo da ibada mai kyau, amma a samu cikin sallarsa da azuminsa da zakansa ya yi raɗan wani, ya cuci wani, ya zuba jinin wani, ya yi maganan wani a bayansa. Saboda haka a ranar tashin kiyama, dama Qur'ani ya ce, yawma la yanfa'u malun.
يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم.
Sai yaya? Rana ne da dukiya da 'ya'ya ba sa maka amfani sai wanda ya zo da zuciya kubutacciya, ya zo da imani. In ka cuci mutum a duniya da kuɗi, ba za a rama a ce ɗauki kuɗin ka biya ba. In ka ɓata shi, ba za a ce to shi kenan ka cuce shi a duniya, ka yi gulmansa, ka yi hasadarsa, ka yi maganganun banza a kansa, to shi kenan yanzu ya rama. A'a, sallar ka za a ɗauka a raba wa mutanen da ka cuce su, zakka a raba, azumi a raba, ayyukan lada a raba. Sai a waye gari an raba ladanka, masu bin ka bashi ba su ƙare ba. In an zo sai a ce suna bin bashi, sai a samu ladan sallah ya ƙare, azumi ya ƙare, zakka an raba. Sai su ce, to ya Allah, mu muna da zunubin mu, tun da bai da ladan da za a biya mu da shi, a biya mu abin da ya mana da ɗiban zunubin mu a bashi. Sai a ɗibi zunubin su a bashi, a ɗibi zunubi a bashi, a raba zunuban a cika mishi. Ya zo da aikin lada, yanzu ya tashi da me? Da zunubi. Allah ka sa ba mu ba ne. Ya ku al'umma musulmi, mu kiyaye wannan hadisi. Daga nan sai a kama shi a jefa shi cikin wuta, lada babu, yanzu ya raba ladansa ta hanyar cutar mutane. Manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata gare shi ce, al'umma ta mafi yawa abin da ke kai ta gidan wuta alfamu wal farj, da bakinka da kuma al'auranka shine mafi yawa. Bakinka abin da ke faɗa akwai masu rubutawa. Ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid.
ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد.
Duk abin da za ka yi magana akwai masu rubutawa, suna rubutawa. Shi yasa manzo Allah ya ce, man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan aw liyasmut. Wanda ya imani da Allah da ranar lahira ya faɗi alheri ko ya shiru. Da ka faɗi magana sai a rubuta. Saboda haka mafi yawan al'umma nan abin da ke kai ta wuta harcenta da kuma al'aura. Wani bai iya haƙuri in ya ga mace sai ya nema, sai ya yi fasikanci. Shi yasa manzo Allah ya ce, waye zai kiyaye abin da ke tsakanin leɓensa guda biyu da abin da ke tsakanin cinyarsa guda biyu? Ni ko azmanu lahu aljanna, na ba shi garanti zai shiga aljanna. Wanda ya kiyaye harcensa, ya kiyaye al'aurarsa, manzo Allah ya ba shi garanti zai shiga aljanna. Allah ka ba mu iko kiyaye. Don haka ina kira ga al'umma mu duk inda muke mu kiyaye harcen mu, mu kiyaye abin da zai ɓata mana dangantakan zumunci, mu kiyaye abubuwa da zai sa mu wayi gari muna da dama. Allah muke roƙo shi ƙara jagora. Ina kira ga dukkan sauran masu sauraron karatun Alƙur'ani. Na yi nasiha ga maluma da sauran 'yan social media, ina kuma kira ga sauran mahalarta. Babu inda za ka je a duniya a yau, a wannan wata mai albarka, watan Ramadan, fiye da ka halarci wurin da ake karatun Alƙur'ani, ake tafsirin Alƙur'ani. Yi amfani da watan Ramadan ka ƙara zuwa kusa don neman yardar mahaliccinmu Allah subhanahu wa ta'ala, don samun lada, domin wata ne na lada. A duk lokacin da ake karatun Alƙur'ani a masallaci ko wani majalisi daga cikin majalis na.
Na Alƙur'ani, Allah yakan tura da mala'iku su yi yawo a duniya su ga ina ne ake ambaton Allah, ina ne ake karanta littafin Allah. Idan mala'iku nan sun zo, sai su kewaye wurin, sai su cewa sauran mala'iku, "Ku zo ga wurin, ku zo ga wurin, mun same su." Yanzu haka wannan wuri da muke zaune, saboda gaskanta manzon Allah a wannan labarin da manzon Allah ya bayar, mala'iku suna kewaye da mu, sai dai ba mu iya kallon su. Babu wanda ya isa ya kalli mala'ika a suran shi na mala'ika. Ran da kaga mala'ika a suran mala'ika, ka bar duniya. Amma mala'ikun rahama suna kewaye, sannan rahama yana sauka, sannan nutsuwa na sauka. Ku duba, ba mai magana, kowa ya yi tawali'u, ya yi shiru, ana sauraron wannan bayani. Mai bayanin ma, in ba don maganan Allah yake faɗa ba, babu wanda ya sai saurara a lokacin da kowa hira zai. Amma ni kai da nake bayani, bayanai ne da in ni ake yi, ni ma saurarawa zai. Saboda haka bayan an kewaye mala'ikun nan, Allah Maɗaukakin sarki zai tambaye su, "Yaya kuka samu bayina, me suke yi?" Ba wai Allah bai sani ba, don cikan iko, don cikan mulki, babu wani wanda zai yi wani abu kafin ka tuna, zuciyarka kawai ya yi tunani zai yi kaza, kafin ka tuna Allah ya sani. Domin Allah ya ce mu ne muka halicci ɗan adam, wa na'lamu.
ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه.
Saboda me?
ونحن أقرب إليه من حبل الوريد.
Kenan Allah ya halicci ɗan adam, don haka abin da ɗan adam zai yi tunanin sa ma Allah ya sani. Amma don cikin iko na Allah sai ya ce, "Ku zo ku ji me ake faɗa." Sai su, "Ya Allah, mun same su suna ambaton littafin, suna girmama ka, suna tsarkake ka." Sai Allah ya ce, "Sun gani ne?" Sai mala'iku su ce, "Ba su taɓa ganin ka ba ya Allah." Don babu wani ido da ya sai ga Allah a nan duniya. Amma a lahira mu'minai za su ga Allah. Wujuhu yawma izin
وجوه يومئذ ناظرة.
Me zai faru?
إلى ربها ناظرة.
Wujuhu yawma izin nadira, waɗansu fuskoki a yinin kiyama nadira, suna cike da kyawun gani, karra ta yi kyau. Da ka ga mutumin da yake jin daɗi ko a duniya, in ka gan shi za ka gane cewa yana cikin ni'ima. To mu'minai haka za a gan su a yinin alkiyama, yawma tabyaddu wujuhun.
يوم تبيض وجوه وتسود وجوه.
Me zai faru?
فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Masu imanin ba.
فأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون.
Ranar tashin kiyama mutane za a gane su tun kafin a yi hisabi. Rana ce yawma tabyaddu wujuhun wa taswaddu wujuh. Ran da waɗansu fuskoki za su yi haske farare sal, kana kallon su cikin ni'ima. Allah ka sa mu na ciki. Waɗansu fuskoki ko sun yi baƙaƙe irin. Waɗanda fuskar su ta yi baƙi, sai a ce su ne a kafartum ba'da imani. Ku ne waɗanda kuka kafirce bayan imani. Yanzu kun kafirce bayan imani kenan, yasa kuka kanku haka gaban Allah. Kenan sun kafirce wa Allah bayan sun yi imani. Kowa yana zuwa duniya mai imani musulmi, iyayensa su mai da shi kafiri. Saboda haka sun zo lahira, tunda sun yi kafirci, fuska za ta tashi baka kirin. Amma waɗanda fuskar su yi haske, ya yi fari, fa fi rahmatillah, suna cikin rahmar Allah. Allah ka sa mu a ciki. Hum fiha khalidun, in sun shiga kuma za su dawoma. Saboda haka ranar tashin kiyama, wujuhun yawma izin nadira ila rabbiha nazira. Saboda fuskar za ta ga Allah. Kuma Allah madaukakin sarki ya ce waɗanda suka yi imani suka yi aiki na ƙwarai, lillazina ahsanul husna.
للذين أحسنوا الحسنى وزيادة.
Waɗanda suka yi kyawun aiki suka bi Allah da gaskiya suna da alhusna, yani aljanna, wa ziyada, bayan aljanna ma Allah zai ƙara musu. Me ya ƙare? Shine ganin Allah. Ganin Allah ya fi aljanna daɗi.
Saboda haka shi yasa a wani aya kuma Allah ya ce waladaina mazid.
ولدينا مزيد.
Kuma muna da wani ƙarin da za mu yi musu. Me ya ƙarin? Shine aljanna. Ma'ana ƙari akan aljanna me yake nan? Ganin Allah subhanahu wataala. Saboda haka Allah madaukakin sarki ba wanda ya sai gan shi a nan duniya. Duk wanda ya ce ya ga Allah kuru-kuru, ƙarya yake. Idan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam bai ga Allah ba, idan Annabi Musa bai ga Allah ba, kai ba wanda za a yi ka ga Allah a duniya.
لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار وهو اللطيف الخبير.
Wannan a duniya kenan wani ido bai iya riskan Allah, amma shi Allah yana kallon kowa. Amma yana kiyama ya ce za a gan shi. Shi yasa Annabi Musa da ya ji daɗin ganin Allah a duniya sai ce rabbi arini anzur ilayka.
ولما جاء موسى لميقاتنا وكلمه ربه قال ربي أرني أنظر إليك.
Sai Allah ya ce mishi me?
قال لن تراني ولكن انظر إلى الجبل.
Yaya?
فإن استقر مكانه فسوف تراني.
Falamma tajalla
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا وخر موسى صعقا.
To da ya farfado ba?
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Lokacin da Annabi Musa ya ji daɗin maganar Allah, ya ce rabbi arini anzur ilayka, ya Allah ina son ganka, ido na ya ganka. Qala lan tarani, ya Musa, ba zai yi ba, a duniya ba mai gani na. Amma dubi wannan dutse da Turi.
ولكن انظر إلى الجبل.
Ya ce in dubi ga dutsen Tura Sinin, fa in istaqarra makanahu
فسوف تراني.
Idan dutsen ya tsaya a matsayinsa da sannu za ka gani. Ƙaton dutse, babban dutse. Sai ga shi hasken Allah ya gifta wa dutsen. Me faru?
فلما تجلى ربه للجبل جعله دكا.
To ina Annabi Musa?
وخر موسى صعقا.
Lokacin da hasken Allah madaukakin sarki ya gifta, sai ga dutsen nan ya zama kaca-kaca, ya zama gari. Ina Annabi Musa? Ga can ya faɗi har ya suma. Falamma afaqa, lokacin da ya dawo.
قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المسلمين.
Da ya dawo cikin hayyacin sai ce subhanaka, tsarki ya tabbata gare ka ya Allah, tubtu ilayka, na tuba, wa ana awwalul mu'minin, awwalul muslimin, ni ne farko mai imani musulmi, cewa a nan duniya wani ido baya iya riskan Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda haka sai kenan kaga Allah madaukakin sarki na kallon kowa, amma babu wanda ya sai gan shi ido da ido a nan duniya. Sai mala'iku su ya Allah, ai ba wanda ya sai ganka. Sai Allah ya ce wa mala'iku to yaya da sun gani? Sai mala'iku su ya Allah, da sun fi kowa bautarka, da sun fi kowa jin tsoronka. Sai Allah ya ce to da suka haɗu me suke nema? Ya Allah, suna nema ne ka tsare su gaban shiga wuta. Sai Allah ya ce sun ga wutar? Sai mala'iku su ce da sun ga wuta da sun fi kowa tsoron wuta. Ai ba su san ta ba. Me suke nema? Aljanna suke nema. Sun taɓa ganin aljanna? Sai mala'iku su ya Allah, ba su taɓa ganin aljanna. Ya yi da sun ga aljanna da ba abin da za su roƙa a wurin Allah sai aljanna. Sai Allah ya ce wa mala'iku to tun da sun zo sun saurari littafi, sun nutsu, lokacinsu sun ɓata a wurin sauraron littafin Allah, duk na gafarta musu. Duk an gafarta ma. Sai mala'iku, wani mala'ika ce ya Allah, cikinsu akwai wanda ya zo ba don ya saurari littafin naka ba. Ya gane a irin wannan wuri akwai manyan mutane suna zuwa, akwai gwamna wata yakan zo, akwai kwamishina, akwai wani ɗan majalisa, akwai kaza, akwai ciyaman na karamar hukuma. Shi ko ya lallaɓo yanzu in ya samu dama sai ya zo wurin mai martaba ko mai girma da ke wurin tafsirin ya ce wallahi ni ma ga ai buƙata ta. Kaga kenan ba ya zo don Allah. Sai Allah ya ce amma ya haƙura ya zauna har ya ji littafin Allah an karantar da shi. Sai mala'iku ce eh, ya ji ya Allah. Sai ya ce shi ma an gafarta mishi. Wanda ya zo ba don Allah ba ma an gafarta mishi. Ina za ka je ka samu wannan lada? Sai wurin da ake tafsiri. Ina fata dukkanin matasanmu da dattawan da 'yan kasuwanmu Siyasanmu da ma'aikatanmu da manomanmu duk gaba ɗaya mu koma zuwa ga Allah, mu rungumi Allah subhanahu wa ta'ala, mu ga da cikawa. Kowa ya tuba, kowa ya gyara aikinsa. Wa tubu ila Allah jami'an ayyuhal mu'minun.
وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون.
Kowa yana so ya ci nasara, akwai abin da kake nema wurin Allah. Wa ukhra tuhibbunaha nasrun min Allah.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب.
Mecece? Kowa da abin da ya makale a ransa yake so Allah ya bashi, to ba za ka samu ba sai ka dawo Allah, ka tuba, ka saurari littafin Allah, ka gyara. Kuma wata ne na karatun Alƙur'ani, mu yi ta karanta littafin Allah. Kowa ana so ya yi karatun da kansa, kowa ya sauke Qur'ani in kana iya. In ma za ka iya sauke Qur'ani a kowace rana ka sauke. An ruwaito Sayyidina Usman, ɗaya daga cikin kulafa wanda yake ya jagoranci al'ummar musulmi sama da shekara 12. An ruwaito yakan tashi cikin dare bayan sallar lisha kafin asubahi, a raka'a guda yana saukan Alƙur'ani, sauke Qur'ani. Yakan yi saukan Alƙur'ani mai girma a watan Ramadan aƙalla sau 60. Ya nuna kowane rana ana sauka sau nawa? Sau biyu. Imamu Shafi'i na da kamar haka.
فلما أفاق قال سبحانك تبت إليك وأنا أول المؤمنين.
Yawa, shi yasa ne mana na fasara shi ko wa ana awwalul mu'minin. A gaishe ka, kasan kwamfuta ne Allah. Yanzu ya yi browsing, ya yi browsing, ya gano wannan aya ba daidai ne. Wani abu sai Alƙur'ani. Eh, ko da ba littafin sa ba ne, Allah, amma ya hore mishi. Allah ka hore mana gaba ɗaya. Saboda haka kenan ƙarshen aya, wa ana awwalul mu'minin, wancan labarin Annabi Musa alaihi salam. Saboda ya ku yan uwa, mu koma wa Alƙur'ani, mu riƙe Alƙur'ani, mu yi ta karanta Alƙur'ani a wannan wata. Malamai suka ce manzon Allah ya hana sauƙi Alƙur'ani ƙasa da kwana 3 a kowane lokaci mutum ya riƙa yi. Amma idan watan Ramadan ya zo, an yadda ya sauke a ƙasa da kwana 3, an yadda ya sauke a rana guda. Wurare masu falala, wannan wata ne da aka sauka da Alƙur'ani. Garin Makka nan aka sauke Ƙur'ani, garin Madina an sauke Alƙur'ani. In ka shiga Makka ka samu lokaci, tsaya kai ta karatun Alƙur'ani mai kyau, ka yi yawaita sallah. Sallah ɗaya a Makka lada 100,000. Sai mun yi sallah 100,000 kafin mu kama wanda ya sallar magariba da aka yi da ita yanzu a Makka. Yanzu sun yi sallar magariba har sun sha ruwa. Wanda ya sallar magariba a Makka yanzu yana da lada 100,000. Amma in kai a Jimeta, Dobeli, masallacin Babando, lada nawa? 25 ko da bakwai ko? Amma duk da haka 25 ko da bakwai ma wani baya zuwa. Can yake shi kadai, wani a bakin shagonsa, wani a ma'aikatarsa, daga mutum a ofis, wani gashi da martaba Allah ya bashi, wataƙila har ya sa ya zama shugaba, amma ba zai iya fitowa ya sallah tare da mutane. In kana son ka gode wa Allah, Allah ya girmama ka. Shi yasa wani malami ke cewa duk wanda Allah ya bashi wani mukami ya martaba shi, ana gane cewa ya gode wa Allah da ni'imar da Allah ya yi mishi da rahamar da Allah ya mishi yayin da ladan ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, ana Federal Executive Council, shugaban ƙasa da dukkan 'yan majalisa da ministoci da kowa, sai suka ji an ce hayya ala sala, hayya ala fala. Sai shugaban ƙasa ya ce to shikenan, an yi declaring meeting, yanzu an tashi a je a yi sallah. Alamar godiya ce ga Allah. To ana State Executive Council, sai da ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, sai mai girma gwamna ya ce yanzu an kulle taro, a je a yi sallah. Alamar godiya ce ga Allah. Ana taron ciyaman lokacin gwamna ya ce hayya ala sala, hayya ala fala, sai shi a rufe chamber, mu je mu yi sallah. Alamar godiya ce ga Allah. Haka nan duk wani mai mukami, mai martaba sarki yana miji, a ce hayya ala sala, ya ce a je a yi sallah. Alamar godiya ce ga Allah. Dan majalisa ya rufe, dan kasuwa ya rufe. Ka je za ka gana da gwamna, Ko za ka gana da shugaban ƙasa, ko za ka gana da minista, kana waiting room ana jira. Shi da kake son ganin sa bai fito ya yi sallah. Kai kuma yanzu kana so an ce hayya ala sala, amma ka shiga jarabawa. Ki to yanzu in je in yi sallah kada fa ya kira ni. Ko wani ya taɓa gaya ce, wallahi na shiga wani hali, ina ji an yi kiran sallah, ina tunanin kuma na kai fom ina zan gana da wani babba mai martaba minista. In tashi sai ina ga kamar zai kira ni, ga lokacin kuma zai fita. Ya ce wallahi har lokacin da ya fita ba a kira ni ba, ban kira ya sallah ba. Asara biyu da biyu. Ƙarshe ba a kira shi ba kuma bai je ya sallah ba. Haka ya koma da baƙin ciki. Amma da za ka girmama Allah, ka ce yanzu Allah ke mallakar zukata, ya Allah na zaɓi in je in yi ibadarka, ka gaida cika. Wani kisa da nake karantawa kullum, ba wani bawan Allah ba ne, na sha karanta muku. Ya zo wurin mai martaba sarkin garinsu, zai roƙe shi, sai samu sarki yana sallah. Sarki ya yi sujjada sai ya tsaya a kansa. Ya ga sarki ya yi dogon sujjada bai dago ba. Ya jira, ya jira, ya ga bai dago ba. Sai zai ce yanzu ni na zo in gaya wa sarki damuwa na, sarki kuma ya kai damuwarsa wa Allah. Ya ce ya Allah na gane sarki ya koma ga Allah, ni ma na koma maka, na tuba, wallahi ba zan tsaya in jira shi ba, ba zan gaya mishi damuwa. Sai ya koma. Yana komawa gida sai ya kama sallah, yana na tuba ya Allah, ban ƙara roƙon kowa sai kai. Yana ruku'i, yana sujada. Sarki ya idar da sallah sai ce na ga kamar alamar wani mutum, wane ne? Sai aka ce wane ne. To me ya ce? Sai aka ce bai ce komai ba. Sarki ya ce ku je ku buɗe baitul mali, ku ɗauko dirhami da dinari dubbai ku kai mishi, wataƙila wata buƙata ce ya kawo shi amma bai iya gaya min ba, ku je kowanne zai tallafa mishi. An ɗauko yanzu an kawo, sai aka same shi na sallah. Aka jira sai da idar, suka ce mai martaba ya turo mu, mu zo mu same ka, mu kawo maka wannan sako. Yana buɗewa sai ya ga kuɗi, ya ce wa ya gaya wa sarki na zo don ina neman kuɗi a wurinsa? Suka ce ba mu sani ba. Sai ce na gane Allah ne ya min wannan aiki. Sai ya koma ya sujjada na godiya wa Allah. Ya ce ya Allah yanzu na ƙara makalkale maka, ban ƙara zuwa wurin wani, saboda kai ne kace yas'aluhu man fis samawati.
يسأله من في السماوات والأرض كل يوم هو في شأن.
Sai ce me?
فبأي آلاء ربكما تكذبان؟
Yas'aluhu man fis samawati wal ard, wanda ke sama ko ƙasa, wa suke roƙo? Allah. Babu wanda in ka koma zuwa gare shi zai ansa maka kamar Allah. Wani bawan Allah, karanci Alqur'ani, Ibn Kathir ya yi sharha akan wannan aya. Amman yujibul mudarra idza da'ahu.
أمن يجيب المضطر إذا دعاه ويكشف السوء ويجعلكم خلفاء الأرض.
A ilahu ma Allah.
أإله مع الله.
Yace wani bawan Allah ne ya hau wato alfadari da ake ja da keke, wanda doki ko kuma wani dabba ke ja a irin wancan lokaci, kamar shine keke da ake hawa. Ina ɗaukar fasinja. Ya kama hanyar zuwa Sham, Damascus. Shi ya san hanya, amma sai ga direban wannan keken sai bi wani yanke, sai ce da shi wannan hanya ba, ya ce ita ce shortcut. Da kayansa da komai sun yi tafiya, sai ya samu wani rami. A ramin yana leƙawa sai ya ga wani mutum a ramin yana yanka mutane. Sai ce bawan Allah sauka. Ya ce in saukan je ina? Ya sauka je ƙasa. Ya ce bawan Allah don Allah, kayan nan nawa da ɗauko duk na baka don ka bani in tsira, domin ya ga abin da ake. Ya ce ka sauka ko in kira shi ya ƙara saka. Yana sauka sai ga mai wannan yanka mutanen ya taho, yana zuwa sai kama shi. Ga wuka a hannunsa, ya ce bawan Allah dan Allah don girman Allah na gane cewa halaka ne za ku yi, amma ku ƙyale ni in yi nafila ko raka'a biyu kafin komawa Allah. Ya ce kai mun barka. Ya tashi babu alwala ba taimama, bai san ma ina ne alƙibla ba. A lokacin ya halatta ko ina ma ya fuskanta. Fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullah.
وحيثما فأينما تولوا فثم وجه الله.
Shatr al-masjid al-haram wa haythu ma kuntum fawallu wujuhakum shatara. Saboda haka sai kenan yanzu ne ma alƙibla ba bai taso ba, tunda manzon Allah in yana nafila ko ina alƙibla yake juyawa yakan yi sallah in yana nafila yana cikin tafiya. Saboda haka wannan bawan Allah sai ya tashi zai nafila raka, ya yi kabbara, yana kabbara mahaddacin Qur'ani ne ce, amma wallahi duk ayoyin da ke Qur'ani sai ya ɗauke mishi, ya rasa wani aya ko ina ya ji kamar bai taɓa sanin wani aya ba sai wannan aya ta zo mishi. Amman yujibul mutarra iza da'ahu wa yakshifu su wa yaj'alukum khulafa al-ard a ilahum ma Allah la ilaha illallah.
قليلا ما تذكرون.
Menene ayan ke faɗi? Wane ne mai ansawa wanda ya shiga matsi, ya shiga wahala, ya shiga tashin hankali, lokacin da ya shiga tsanani ɗin nan, wane ne ke ansa mishi addu'a? Allah. Yana karanta wannan aya sai ga wani mutum akan doki da kibiya, ya cillo kibiya, yana cillo kibiyar nan sai ya faɗi akan zuciyar wannan da ke tsaye da takobi yana jira zai sa da wannan, sai gashi ya faɗi ya mutu. Yana faɗuwa yana mutuwa, wannan bawan Allah da ya ƙara saraka amma ya ce assalamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Ya ce bawan Allah kai kuma daga ina? Sai ya ce ana abdu man yujibul mutarra idza da'a. Ni ne bawan wanda in an kira ubangijinsa yake ansa. Ka shiga cikin tsanani yanzu ka kira Allah taimako, shi ne Allah ya ce kawo gudumawa in haɗa ka wannan abokin gaba. Ya sake duba shi kafin ya gani bai gashi ba, kenan mala'ika ne ya zo a surar nan. Saboda haka komawa Allah, in ka koma wa Allah sai Allah ya yaye maka dukkan damuwarka da bakin cikin. Yan uwa musulmai, kafin zuwa Ramadan yanzu farashin kayayyaki na masarufi da abinci sama yake ko ƙasa? A ya sama samun sauƙi ko? Duk inda ka shiga kasuwa za a ce shinkafa yana sauka, masara yana sauka, dawa yana sauka, kaza, har canjin kuɗi ma yana sauka. Haka ne ko ba haka ba? Wa ya kama na wannan sauƙi? Shin ya kamata mu gode mishi ko bai kamata ba? Shi Allah yana so in an samu irin wannan sauƙin to mu riƙa godiya a cikin sallolin mu da zukatan muna ce ya Allah, da muna cikin tsanani mun so mu gani sauƙi, ya Allah mun gode maka. Yace idan mun gode me zai mana alaran ma la in shakartum.
وإذ تأذن ربكم لئن شكرتم لأزيدنكم.
Yaya?
ولئن كفرتم إن عذابي لشديد.
Allah ya yi shela ya yi yakuwa cewa lallai in dai kuka ce kun gode kuka yi shukura to Allah zai ƙara muku. Ya Allah muna gode maka da wannan sauƙi, Allah ka ƙara kawo mana sauƙi, Allah ka ƙara kawo mana sauƙi. Wannan ya nuna sauƙi a hannun Allah yake, mu koma zuwa gare shi mu. Kuma ya nuna shugabanni na da buƙatar su ma su sauke nauyin da ke kansu. Duk abin da shugaba zai iya yi don a samu sauƙi ya yi, harkar tsaro, harkar zaman lafiya, harkar kawo sauƙi kowane iri. Duk wanda ya kawo al'ummarsa sauƙi, manzo Allah ya ce na yi addu'a, annabi ya yi addu'a, duk wanda Allah ya ba shugabanci sai ya kawo sauƙi, Allah ka mishi sauƙi, ka mishi rangwame. Wanda duk yayi wa al'umma ta tsanani, Allah ka tsananta mishi. Addu'a ce ta manzon Allah. Ina fata shugabanni da Allah ya ba mu su, Allah ya ba su ikon zama sanadiyar samun sauƙi ga al'umma.
آمين.
Su ma Allah ya riƙa musu, ya taya su, ya ba su ikon yin adalci. ‘Yan kasuwa, kun ga abubuwa na sauƙi, to kada an shiga Ramadan kuma a ƙara farashi, a rage, a rage domin neman albarka. Sannan a kawo tallafi ga taimako ga masu yin azumi. Duk wanda ka bashi abin da ya buɗe baki, manzo Allah ya ce za a baka ladan azuminsa ba tare da an ɗauka daga azuminsa ba. Ma'ana za a baka ladan azumin mai azumi ba tare da an ɗauka cikin azuminsa ba, saboda ka bashi abin da ya buɗe bakinsa. ‘Yan uwa mawadata, wata ne na taimako, wata ne na sada zumunci. ‘Yan uwanka da danginka da sauran abokanai, a yi ƙoƙari a ta taimaka musu. Kuma mu gode wa Allah da ya kawo mu cikin wannan wata. Akwai waɗanda an yi azumin bara da su, Allah bai nuna musu na bana ba, Allah ya gafarta musu. Mu da Allah ya nuna mana, Allah ya sa mu ga ƙarshen sa lafiya, ya maimaita mana maimaitawa mai yawa. Duk wanda Allah ya bashi ikon samun Ramadan ya gode wa Allah.
Wani sahabi ya yi mafarki, ya ce, ya Rasulallah, na ga wani da ya yi shahada a wurin yaƙi, wanda ya yi shahada ɗan aljanna. Allah da kansa ya ce, inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Saboda me?
يقاتلون في سبيل الله فيقتلون ويقتلون وعدا عليه حقا في التوراة والإنجيل والقرآن.
Sai yaya?
ومن أوفى بعهده من الله.
Fastabshiru.
فاستبشروا ببيعكم الذي بايعتم به.
Sai yaya?
وذلك هو الفوز العظيم.
Me Allah yake yi gaba?
التائبون العابدون الحامدون السائحون الراكعون الساجدون الآمرون بالمعروف والناهون عن المنكر والحافظون لحدود الله وبشر المؤمنين.
Sannan Saboda haka inna Allah ashtara min al-mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum al-janna. Allah ya ciniki da mu'minai, su sun ba da ransu, Allah ya ba su aljanna. Kenan wanda ya je wurin jihadi in ya rasa rayuwarsa ana mishi kyakkyawan zato dan aljanna. To wannan bawan Allah sai ya mafarki abokinsa ya mutu a wurin jihadi, dan aljanna. Sai ga ɗayan abokin kuma da sai bayan shekara guda ya rasu. Sai ga wanda bayan shekara gudan nan ya rasu ya riga wancan da ya shahada shiga aljanna. Sai ce, ya Rasulallah, na yi mafarki, wane na san ya yi shahada, wane na san ba shahada ya yi ba, amma kuma na ga wurin shiga aljanna ya riga shiga aljanna. Sai manzo Allah ya ce, bayan da ya shahada wannan ya saura a duniya, shin ba ya riski watan azumin Ramadan ba? Ce an ruɓanya mishi lada mai yawa, ba ya yi sallah sama da 6,000 ba? Kenan shekara guda sai ka yi salloli na kawai kusan 6,000. Wancan yana kabari, wannan ya riski Ramadan, ya yi sallah sama da 6,000, ya yi kaza, ya yi kaza, ya yi kaza, da wannan ne ya gashi shiga aljanna. Saboda haka wanda duk rayuwarsa ta yi tsawo, aikinsa ya yi kyau, ya ƙara gode wa Allah. Bishara ne da Allah Maɗaukakin sarki ke mishi na cewa ya zamanto cikin mutanen kirki da ake musu kyakkyawan zato. Allah ka samu dace. Saboda haka ya ku uwa mawadata, ku kyautata wa bayin Allah, ku ciyar da su, ku shayar da su a wannan wata mai albarka. In kun yi haka za a samu lada. Ina fata Allah ya karɓa mana. Yau mun buɗe wannan tafsirin Alƙur'ani mai girma, mun jawo hankali akan muhimman saƙonni da ya kamata a kiyaye na malamai masu tafsiri da amanan da ke kansu, kiyaye shi gwargwadon hali, da kuma su saura masu sauraro ya kamata su ma su zamanto suna sauraron Alƙur'ani mai girma don ƙara ƙarfafa maluma a wurin da suke tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yi ƙoƙari kuma a yi aiki da abin da ake sauraro. Mawadata da sauran jami'an gwamnati da 'yan siyasa da 'yan kasuwa, muna addu'a Allah ya ba su ikon tausayawa da yin abin da ya kamata a cikin wannan wata na azumin Ramadan. Ko da mutum zai tafi umra, ya zama ya yi abin da ke iya yi ga sauran al'ummarsa makwabta, ya kyautata musu, sannan kuma ya je ya yi ibada can don ƙara neman lada. Ina fata Allah Maɗaukakin sarki ya ba da ikon haka. Gobe Allah ya da za mu fara tafsiri na Alƙur'ani mai girma. Allah rama baka manta ba, za mu tashi sabuwar sura, suratul Jinn, ma'ana surar da ya magana kan aljanu da labarinsu da yadda lamarinsu yake. Za mu gani Allah ya da. Allah muke roƙo ya mana jagora wurin fassara littafin Allah kamar yadda Allah madaukakin sarki ya yadda fassara, kuma yadda sunan manzon Allah ya yi bayani wurin fassarawa. Allah madaukakin sarki ya samu dace. Ina ganin ƙarfe nawa ne za mu ake tafsiri? 4:30 ko? To ƙarfe 4:30 zuwa 5:30 insha Allah. Muna fata da gobe ƙarfe 4:30 za mu halatta. Eh, baba su ke ba su da gida? Ke ba su zo masallaci? To baba na koran su wata da su su sallah. Ai.
Ya sa mana albarka baki ɗaya. Allah ya cika Alhaji Baballo wannan masallaci da ya fara ginawa, ba za mu kushe ba, kullum sai mun tuna da shi, mun mishi addu'a. Sauran wanda suka taimaka wurin asasa masallacin bayansa, irin su Admiral Murtala Nyako, wanda har zuwa yanzu wannan structure na ginin masallacin shi ya gina mana, Baba Mai Mangoro, muna addu'a Allah ya saka musu alkhairi. Kar mu manta kuma da tallafi na marayu. Duk shekara sai mun yi tsari yadda za a taimaka wa marayu don tausaya musu. Kwanan nan mun yi buki da program da tsari na aurar da marayu 'yan mata guda 11 daga cikin su duk sun yi haɗa Alƙur'ani da girma, guda 20 kuma marayu ne haka. Mun aurar da su a Abuja an sani. In Allah ya yarda, nan ma jihar Adamawa kwamitin marayu ya kamata mu yi ƙoƙari. Mun taɓa yi sau ɗaya program ɗin. Ya kamata bayan kafin Ramadan na gaba, Allah Maɗaukakin sarki ya nufe mu, a yi wani tsari da za a sake aurar da 'ya'ya marayu, musamman ma in akwai mahaddata Alƙur'ani mai girma. Ina ƙara ƙarfafawa cewa 'yan mata da suka yi haddan Alƙur'ani kuma iyayensu ba sa raye, haddan Alƙur'anin su ya ba su wani security, ya ba su wani daman da mu kuma za mu shigo mu tallafa wurin aurar da su in sun samu mazaje. Saboda haka in Allah ya yarda, idan kwamitin marayu suka yi wani tsari aka samu mahaddata Alƙur'ani, a haɗa su da waɗansu kuma 'yan matan waɗanda suke marayu ne duka, sai mu aurar da su don a ƙara ƙarfafa 'yan uwa matasa. Na san akwai matasa masu neman aure ko? Akwai wanda yake son ya aure?
Akwai.
Na ji kun shiru. Wanda yake so ya daga hannu.
Ga shek, shek, shek.
Allah ya samu kaga.
Ga shek.
Chairman.
Shek ya daga, shek. Shek ya daga.
Hada shek.
Hada shek.
Ga shek ba. Kun ga shek na ga wanda ya ce shi ma hada shi. Saboda haka shi ma matashi ne mai neman ƙari. Amma matashi ciko. Saboda haka ai aure, aure akwai alkhairi ƙwarai. Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa mana mata na ƙwarai, ya kawo matan kirki da gidajen kirki don a samu ƴaƴa na ƙwarai. In Allah ya yarda, in an samu wannan, za mu samar da mashru wurin aurarwa, su ma mazajen matasa a samu abin da zai taimaka musu don samun sana'o'i, saboda abin da za su iya riƙe ainihin wato matansu idan sun yi aure. Allah ya sanya albarka. Wannan jiha ta mu ta Adamawa, Allah ya sanya albarka. Da girma gwamnan jiha Ahmad Umaru Fintiri, muna mishi addu'a, Allah ya mishi jagora, Allah ya bashi ikon yin adalci wurin jagorancinsa. Allah subhanahu wataala ya ƙara ƙarfafa shi, ya ƙara ƙarfafa sauran gwamnoninmu, ya ƙara ƙarfafa sauran shugabanninmu. Haka nan shugaban ƙasa, Allah ya mishi jagora, Allah ya sanya albarka mai yawa cikin wannan ƙasa, Allah ya ba mu zaman lafiya mai ɗorewa. Allah ya cika mana da addu'a.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. اللهم اجعل اجتماعنا هذا اجتماعا مباركا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما، ولا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا أرحم الراحمين.
Amin.
اللهم اقسم لنا من خشيتك ما تحول به بيننا وبين معصيتك، ومن طاعتك ما تبلغنا به جنتك، ومن اليقين ما تهون به علينا مصائب الدنيا.
Amin. Amin.
ومتعنا اللهم بأسمائنا وأبصارنا وقواتنا ما أحييتنا،
Amin. Amin.
رب